Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Shamsuddin. In today's episode, we are going to talk about sihir, which is black magic, according to Islam and real sense.
Sunana Abdullahi Abdullahi, wanda aka fi sani da Alaiji. So ba tare da ɓata lokaci ba, Malam Shamsuddin, menene sihiri ko black magic, menene shi?
Okay, black magic zan iya cewa a fahimta na wani irin incantation ne wanda aljani yake casting ma ɗan adam, ya possessing ɗan adam, ya saka ya dinga tasarrufi a yanda ran shi yake so. Shine kawai black magic in a nutshell.
To amma ka san wasu ba su yarda da aljani ba ko?
Tabbas akwai wanda ba su yarda da aljani ba, amma yanzu muna maganan waɗanda suka yarda da aljani ne. Dan in dai ka yarda da black magic, to akwai aljani, dan shine root ɗin tsafi.
To ba tare da ɓata lokaci ba, tambaya na gaba shine, menene yasa ba a yin sihiri da Bible sai dai Alkur'ani mai girma?
Eh to, na ji daɗin wannan tambayan. Abin da ya sa ba a sihiri da Bible sai dai Alkur'ani. Ai ana sihiri ne da littafin da yake da wani irin kaman a ce enchantment haka ko incantation ɗin, amma dai duk da Ƙur'ani ba wannan ba ne, amma dai yana da wasu irin, kaman a suran Ƙur'ani yanzu misali, kaga Larabci ake yi. So Larabcin yana da wasu irin melodies da tunes wanda zaka iya ana summoning abu da shi. Ba za ka zo ka ɗauko Bible yanzu ka zo ka ce Matthew chapter 7 verse 7, sai ka ce "Ask and you shall be given." Ba zai yiwu ba. Zai koma waƙa ne ma, ba zai zama wai irin kamar yadda muke karatun Alkur'ani da sauransu ya ratsa zuciyanka ba. A gane? So duk da cewa shi ma ba wai asali a Turanci aka saukar da shi ba, shi ma Bible ɗin akwai yaren Aramaic wanda asali a nan ya sauka. To amma tun da sun riga sun taɓa littafin, sun lalata shi, to wannan shi yasa ba a iya amfani da littafin a kira aljanu. Misali, yanzu kaga Allah cikin Ƙur'ani mai girma, Allah ya ce su wa'innan mutane, referring to Nasara kenan, kaman su Christians, concerning littafinsu, Allah ya ce sun riga sun ɓata littafinsu da hannunsu. Fawailu lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim summa yaquluna hadha min indillah. Yace azaba ya tabbata gare su waɗanda suka rubuta littafi da hannun sai su ce wannan daga Allah ne. Mun riga mun san cewa mai kullun akwai sabon version na wannan littafin. So an riga an yi compromising littafin, babu yanda za a aikace shi ne wannan ɗin Allah. Sannan shi ka san shaidani abin da yake so shine kai deviating daga Allah. The moment you deviate from God, then the shaitan or the jinn will be happy with you and he will do whatsoever you want.
Kuma shi ma za a bashi rank.
Yawwa, ana ƙara musu girma ta wasu matakan.
Ƙara mai
So su tun farko waɗannan mutanen, a Bible fa akwai wani verse da yake cewa God created man in his own image. Kenan Allah ya halicci mutum a irin siffar shi. Kai yanzu ka kalli kanka ka ce haka siffan Allah yake misali. Is it possible?
Ba ƙaramin sabo ba ne.
To kaga wannan blasphemy ne. To amma yana cikin Bible. Sannan a cikin Bible ne fa suke da aƙida, duk da Bible ɗin nasu ya ce the father do not bear the iniquity of the son, nor the son bears the iniquity of the father. Amma Bible su kuma suka ƙudirce a ransu cewa Jesus ya mutu, Annabi Isa kenan, ya mutu ne saboda ya cece su, ya ɗauke wani zunubai nasu. Kaga kenan laifinsu ya koma kanshi, shi ya shanye. Mu kuma Qur'ani ya ce mana wala tadhiru waziratan wizra ukhra. So littafin nasu an riga an taɓa shi ta kowane fanni. Yanzu idan ka duba Isra'ila, Israel shine za mu iya cewa root na Christianity. Annabi Isa ai daga Isra'ila yake. Duka Banu Isra'ila ne wa'annan annabawan. So Annabi Muhammad kuma root ɗin Islam shine mai Mecca, daga Makka. A yanzu, a wannan ɗan lokacin da muke yanzu da Isra'ila, can you quantify the number of people that Israelites have killed within this period of time?
Allah kaɗai sani.
Ba zai yiwu ba. To Mecca fa, mutum nawa ne suka kashe a 'yan Makka? Babu wannan labarin. Maganar tashin hankali da tarzoma ta ƙare a Isra'ila. Suna nan suna kashe 'yan Filistin a yanzu haka maganar nan da ake. So to tell you cewa the jinns are already happy with them, so they have no reason to even su tsaya suna wani wai a bari.
Su ƙoƙarin su janyo wa'innan su yi masu abin da suke so, har bari su sa su dinga yin wani sihiri da littafin su.
Ko a ce da shaitan are already happy with them.
Yes.
Jin din akwai Yawwa.
Eh to, shaitan din kawai. Let's use shaitan. Shaitan is ya haka ne wannan, nagode da wannan. So kaga wannan shine duk inda aka ce an riga kai deviating daga Allah, to shi shaitan babu ruwan shi da kai. Kuma akwai wasu powers ɗin da wallahi ba ma zai baka ba, saboda to dan me zai baka powers bayan already kana kan track ɗin shi? Ka gane ai? So Qur'ani shi kaɗai ne ya tsaya da tsarkinsa, wanda daga Allah yake a yanda ya zo har yanzu. To shi yasa jinnu zai maka abin da kake so dan ka taɓa wannan Qur'ani. To ni kawai a gani na kenan.
Tsakanin shi boka da kuma aljani, wane ne bawan wani? Wake sa wani aiki? Waye yake ma wani hidima? Ko meye ne dai kulumboto a cikin me contradiction din a cikin abin?
To game da whether boka is the servant to the jinn or the jinn is the servant to the sorcerer, zan iya cewa shi boka shi ne bawan wannan aljan.
To me yasa ka ce haka?
Ka san ana tunanin cewa kamar aljanin ne shi ne bawan bokan saboda zai tura shi wani abu. Idan baka manta ba, a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Baqara, aya ta 30, akwai lokacin da mala'iku suke cewa ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Da Allah ya ce zai halicci dan adam a bayan ƙasa kaza kaza, sai suka ce zaka halicci wanda zai zo ya tada tarzoma a bayan ƙasa. Ka gane? Mu kuma muna bauta maka, muna maka duk abin da kake so, muna biyayya. Sai Allah ya ce me? Inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba. Da yayi Annabi Adamu sai ya saka masa ilimi, sai ya ce ku zo ku yi sujada. So wannan abin daga nan aka samo tushen shi. Shedan ya ji rashin daɗi game da wannan. Ta ya zai zo ya sujuda ga Annabi Adamu wanda ɗan adam ne, yana ganin ya fi shi daraja?
An halicce shi daga yumɓu.
Yawwa, naturally aljani ya fi ɗan adam ƙarfi, kuwa ta jiki da komai ya fi shi. Sannan Allah ya ba shi abilities na irin ɓacewa, zai iya zama iska, zai iya shiga jikinka, zai iya possessing naka, emotionally zai iya saka kai abu. So duk da wannan kuma Allah ya ce wai ya ɗaukaka Adamu akan wannan. Saboda Allah ya ce a cikin Suratul Isra'i aya ta 70, Allah ya ce walaqad karramna bani Adam. So kaga tun a nan sai aka ba ɗan adam wani power. To shi aljani burin shi ya za a yi sakko da ɗan adam daga wannan matsayin da yake ya dawo ƙasan shi. Dalilin kenan. Kuma menene ɗan adam zai iya sakko daga martabar da yake? Shine ya saba Allah.
Gaskiya.
Ya ɓata wa Allah rai, Allah ya fushi da shi. To kaga yanda aka ce Annabi Adam ya sauko shi da matarsa, to shi ma haka. Kaga kenan Allah ya fushi da shi sai ya kore shi. To in ya kore shi kenan sai ya dawo part ɗin shaidan. To kullum shi yasa ake yin sihiri da Alkur'ani. Sai ya ce yanzu abin da nake so, ɗauko Suratul Baqara, rubuta ta da reverse, ka fara daga ƙarshe ka kai zuwa aya ta farko.
Ko kuma ya ce duk inda akwai sunan Allah ka rubuta sunan aljani wani.
Yawwa, rubuta min takwarkwashi a wurin, sai ka cire Allah sai ka sa takwarkwashi. Kaga kana ta ɓata ran Ubangiji, kana janyo fushin Ubangiji kanka. To shi kuma shaidan ɗin, aljanin, zai saka maka da cewa me kake so in yi? Sai shi kuma wannan mutum sai ya ce abin da nake so shine a je a possessing wancan yarinya, a sa ta dinga son wancan. Da zaran ta haɗu da shi sai a shiga jikinta, sai ta fara tana nuna mai soyayya. Ba fa ita ce take nuna mai soyayya ba, shedan ne ke tasarrufi da emotions nata, sai ya dinga juya, sai ya dinga ganin kai kuma kana ganin ai ana son ka. Amma da zaran kun rabu ko kuma ya fita a jikinta, sai ta dawo real sense nata. To abin da yake faruwa kenan. So kawai wannan zan iya ce maka shine kusan abin da kuma duk sanda ka lura, duk sanda za ka ba boka zai ba aljani wani aiki ya ce yi, aljani zai ce za ka min kaza. Kullum kullum boka shi ke shi fa aljanin ba biyan shi ake ba. Boka bai ɗauko kuɗi ya ba aljani, saboda shi aljani burin shi kawai abin da yake so ka dawo ƙasan shi, ka zama answerable to him. Shi kenan ya samu wannan ɗaukakan da Allah ya hana shi tun farko. To kawai dalili kenan.
Okay, yanzu na ƙara fahimta ni kaina.
To wannan gaskiya shine.
Yaya ake yin sihiri?
Sihiri.
Sihiri yaya ake yin ta?
To kamar yadda na faɗa, shi Sorcery ko kuma in ce black magic, akwai hanyoyi da yawa da ake yin shi, amma za mu iya ɗaukan misali guda ɗaya, shine wanda na riga na faɗa yanzu. Sihirin soyayya. Daga cikin sihirrika wanda ya fi tasiri, wanda ya fi yawa, shine na soyayya, saboda Allah ya mentioning ɗin shi a Ƙur'ani, shi aka fi so. Ko a farraka, su raba mata da miji, kaga an raba soyayya, ko kuma a ƙulla soyayya tsakaninka da wani shiririta. So abin da ake yi shine, na gaya ma dama yana ɗaukan emotion ɗin mutum. Aljani yana da power da zai iya juya emotions ɗinka. Zai iya shiga jikinka yanzu nan, a cikin jikinka ka dinga jin zafi, ka fara kuka. Kaga kuka ya emotion ne. So akwai wa'annan abubuwan. So kawai aka turo maka shedan ɗin, zai shiga jikinka ne, sai ya dinga controlling ɗinka a duk lokacin da ake so ka aikata wannan abin da ake so. Idan aka yi maka kurciya yanzu, aka ce ka tafi Abuja, ko ana so ka ɓace kar a ganka, ba wai shedan ne zai shiga jikinka sai ta tafiya da kai, ya kai ka duk inda yake so.
So kana nufin idan aka yi ma mutum asiri kenan, aljani na zuwa ya tare a jikin shi har tsawon sanda wannan asiri zai tasiri akan
Yawwa, aljani zai kwaso kayan shi, angararsa da jakansa da kumi, ya dawo jikinka ko kanka, ya dawwama a ciki ya zauna. Shi yasa to ayan ka lura, wanda ma aka fi wa sihiri ma tafi kamawa shine musulmi wanda kuma yake da rauni. Misali, yawanci shi kafiri dama kazanta ne ai. Wa zai so ya zauna a kazanta?
Babu.
To kaga kafiri dama shi kazanta ne, so shi kuma musulmi yana da wannan. To sai aljani ya jira wannan vulnerable moment din, kana sakewa imanin ka yi dropping ko ka shiga cikin rashin tsarki, hip, sai ya shiga.
So kana nufin idan an ma mutum asiri, maybe yana yin addu'o'i da sauransu, asirin yana iya jira har sai irin da ya samu dama sai ya shiga.
Yawwa, yana iya jiran ka a bakin ƙofar ka, da ka zo sai kai addu'a, ba matsala, yau ba sa'a, sai ya juya, gobe zai dawo. Duk ran da ka sake kana zuwa ka fita daga wannan yanayin. Shi yasa ake so duk lokacin da mutum ya yi, misali ma'auraci ya yi kwanciyar sunna da matarsa, ka san akwai janaba.
Sosai.
Wannan janabar lokaci ne na iya shigan shaidan cikin jikin ɗan adam. To ana so in zai yiwu ka samu kai wanka, ka kulle ramukan jikinka da suka buɗe, wayannan pores ɗin da suke buɗewa domin wayannan wannan sperms da abubuwan da suke fitowa a jikin mutum, saboda ya nuna cewa a jikin mutum ma suna fita. Ba wai mani yana fita ne kawai ta gaban mutum shikenan ba, ta ƙofofin jikin fatan kama yakan fito. Shi yasa ake so in za ka yi wanka sai ka shafa ruwa ka kulle. To ka fara wannan kafin sai ka koma sai ka je kwanta. In kuma ba zai yi ba, sai ka yi addu'a kawai, ka nemi tsari daga shaiɗan.
To, na taɓa jin wani bayani da aka yi akan shi kanshi yadda aljanin yake shiga jikin mutum.
Na'am.
Cewa dalilin da ya sa aljani yake ce ma boka a kawo gashin mutum ko yawun mutum ko wani abu ne na mutum, wai don aljanin ya fahimta menene DNA ko formula na shiga jikin mutum ne kafin ya kai ga jeme. Me za ka iya faɗa game da wannan magana?
Eh to, zan iya cewa ga wannan magana a bakinka na fara jinta ni dai, na cewa yana studying mutum. To amma mu mun san cewa aljani bai da ilimin da ɗan adam yake da shi.
Gaskiya ne.
Kuma a duniyan aljanu
Amma ai ka gane ba wai studying ba ne, yana zama familiar ne za a ce. Ka gane ai, kamar yanzu in ka saba bin ƙofar nan, ka saba bin ƙofar nan, sai aka kai ka wani gari, sai ga irin ƙofar, ka san yadda za ka yi ka bi shi already.
With abun?
So in ka je ba sai ka tambayi wani ba, za ka wuce ne tsaf. To haka in an kawo yawun mutum ko kumba ko gashi aka ba aljanin, ya gama duba ya abin yake, kawai sai ya kama hanya, sai ya je straight pap sai ya shige.
To ni kuma ina da wani tunani akan haka.
Na'am.
Ina ganin kamar wannan abin da ake kawowa yankin jikin mutum ɗin ko gashi ko kumba, maybe shi aljani dama initially yana da ability ya shiga jikinka.
Na'am.
Iska ne. Dama yana da wannan power. Kawai maybe zai iya zama binciken da zai yi akan wannan kumban ko gashin shine how close are you to God? Ka gane? How faithful are you? How strong is your iman? Wannan shi zai duba if akwai possibility ya possessing naka, sai aiki ya yiwu, a shiga a shakata a abin da ake so. Idan kuma aka ga cewa kai abin nan ba zai yiwu ba fa, wannan yana kusa da Allah, sai a ce to kai aikin nan gaskiya ba zai yiwu ba, wani yana kusa da Allah, mun karanci jikin shi mun ga cewa abin ba zai yiwu ba.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, ina son Malam Shamsuddin ka gaya mana based on sunna da Alkur'ani, menene remedy da mutum ya kamata ya taking don kar sihiri ya kama shi ko kuma ya avoiding Harkokin sihiri da masu yin sihirin gaba ɗaya, kariya haka za a ce.
Na'am. Tabbas, na farko shine zama cikin tsarki.
Na.
Abu na farko da za ka riƙe idan kana gudun sihiri ya kama ka ko kuma shaidanu da jifa shine zama cikin tsarki dindindin. Sannan bakinka, idan za ka tuna, Annabi ya ce ala bi zikirillahi tatma'innal qulub, zuciya tana samun natsuwa ne da zikirin Allah, kenan ambatan Allah. Kowane zikiri kawai za ka yi riƙewa ka yi, duk da akwai wasu azkar da ake bayarwa na safe da na rana, to amma dai ɗaya daga cikin masu ƙarfi da zan iya cewa idan ka riƙe shi za ka samu katanga tsakaninka da jinnu ko kuma sihiri shine akwai Ayatul Kursi.
Na.
Gaskiya karanta Ayatul Kursi yana da matuƙar tasiri wurin kare ka da wannan. In ba haka ba kuma, dukkanin wani aya da ka sani a Alƙur'ani mai girma. Duka aya.
Yaushe ake so a karanta Ayatul Kursi?
Akwai lokuta da sunna ta tanadar da zaka karanta Ayatul Kursiyu. Idan ka karanta Ayatul Kursiyu da asuba, to shaidanu ba za su ratsa ka ba, Allah zai kare ka har zuwa yamma. In ka karanta da yamma, zai kare ka har zuwa dare. In ka karanta da daddare za ka yi bacci, zai kare ka har zuwa wani asuban ka sake wani karatun. So idan kana gujen wannan, kana skipping wa'annan addu'o'in, kana kuma zama da janaba, kana kuma tsananin fushi yana yawan kama ka. Akwai bawan Allah da ya tambayi Annabi, ausini, Annabi ya ce la taghdab. So uku, faraddada miraran, sai da ya ƙara tambayan Annabi har so uku, Annabi ya ce la taghdab, kada kai fushi. Shine kada ka ɗauki hukunci ko kai wani action kana cikin fushi, anger. So akwai mutane masu tsananin anger wanda za ga mutum ya fita daga hayyacin shi. To a irin wannan point ɗin aljani na iya shigan ka. So ka kiyayi tsananin fushi.
Na'am. To, ba tare da ɓata lokaci ba, ina ganin da wannan ne za mu kawo muku ƙarshen wannan shiri. Muna fatan kun ilimanta kuma kun amfana da wannan ɗan lacca da muka yi. Topic ɗin shi shine sihiri.
Na wannan haka yake.
To, sai mun ƙara haɗuwa a
Ina da wani gyara da zan ma, lakaca ake cewa.
To, lakaca.
Yawa, lakaca. To, na gode mutane na, sai mun haɗu kuma a wani jikon. Allah ya sa mun ƙaru da wannan abin da muka karantar.
Ta MD ka ƙaru?